Barka da zuwa sashen labaran Kannywood daga nan tashar AMD TV Hausa a cikin shirin kai tsaye daga masana'antar Kannywood. Ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa domin samun zababen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Turƙa shi a daidai lokacin da jaruma Maryam Booth ta wallafa wasu zababen hotuna shafinta na Instagram, wasu hotuna ne wanda ba a gane shigar da ta yi, shin ta Larabawa ce ko kuma ta Fulani ce, irin Fulanan na yankin ƙasar Indiya. Haka zalika kuma mahangi jaruma, wato tsohon jarumin masana'antar Kano Saratu Gidado, ta wallafa hoton wata matashiya inda take cewar, shin kun gane wannan? Idan ba ku gane ta ba, to ga satar amsa, to ni ce dai a lokacin shekaru na 18 a duniya. Haka zalika dai muka zakulo muku labaran zafafa daga shafukan mu na sada zumunta zuwa tashar mu ta AMD TV Hausa. To a yau ma dai ga abin da muka kawo muku, wasu zafafan hotunan jaruma Maryam Booth, haka zalika kuma da wani tsohon hoto na jaruma Saratu Gidado wanda kasance zaka a shafin sada zumunta dai a dattijai na masana'antar Kano wanda ya kai ta trending a shafukan sada zumunta, domin ko kusan kullum zai ta postin akalla sama da 15. Haka kuma ta tara ɗimbin masoya a shafinta na Instagram. Kuma takan yi abin alkhairi ga al'umma lungu da sako, takan raba kayan abinci, tallafi daga take samuwa da kungiyoyi da dama, wanda ba mun ga yadda aka karrama ta kuma aka bi ta bikin karramawa akan yadda take yin taimakon al'umma lungu da sako da ƙauyuka da birni. Har ma ta yi dogon bayan dangano na al'amari, take cewa su ne makusantan al'umma, domin ko ana ganin su a fina-finai. Haka zalika mutane su sansu da dama sukan je domin wannan, haka zalika su taimaka musu kuma su ba su abubuwan da suka san cewa shine abin buƙatar su a koda yaushe. Kada dai kuma ta ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa. AMD TV Hausa ta ku ci ba farin ku a koda yaushe.